Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau, in Allah ya amince mana cikin yardarsa, zan kawo wani ɗan taƙaitaccen bayani akan amfanin da zogale yake yi tare da dabino in an haɗa su, wato a jikin ɗan adam. Wannan wani haɗi ne na musamman wanda ake yi domin magance abubuwa kala daban-daban. Da farko dai, shi irin wannan haɗin na zogale da dabino magani ne wanda yake ƙara ƙarfin garkuwar jiki, yakan hana mutum kamuwa da cututtuka. Sannan mutumin da yake cin abinci amma jikinsa baya nunawa, ma'ana baya ƙiba ko kuma fatarsa tana yamushewa, in ya durfafi wannan haɗi, in Allah ya so ya yarda, za a samu biyan buƙata. Sannan idan aka juya shi ta wani ɓangaren, yana zama magani na ƙarin ni'ima a wajen mata idan aka haɗa shi da madara. Bayan haka yana magunguna kala daban-daban na dangane da matsalolin sanyi da makamantan haka. Amma a taƙaice yanzu zan yi bayanin yanda haɗin yake. Da farko dai, abubuwan da ake buƙata a cikin haɗin shine: na farko ɗanyen zogale, na biyu busasshen dabino, ma'ana ba ɗanyen dabino mai bauri ba, ainihin dai dabino busasshe wanda aka sani mai zaƙi. Sannan abu na uku shine zuma ko sukar. Yanda ake yi shi wannan dabino, idan aka tashi aka ɓare shi, aka cire ƙwallayensa, wanda yake da tsutsa aka cire shi, sai a jiƙa shi a cikin ruwa. Sai ya jiƙa sosai ya yi taushi yanda za a iya markaɗawa. In mutum yana da blender, to da ita aka fi son a yi amfani, sai a markaɗa wannan dabino. Sai kuma ɗanyen zogale, shi ma abin da ake buƙata, bayan an tsitstsige shi daga jikin itacensa an wanke shi, shi ma sai a markaɗa. Za a tace zogalen kuma a tace dabinon. In son samu ne, an fi son yawansu ya zama ɗaya, ma'ana in an tace ruwan, in wannan kofi ɗaya ne, shi ma wannan ya zama kofi ɗaya. Sai mutum ya kawo wato zumarsa ko sukar daidai yanda yake buƙata, sai a zuba. Ana shan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. Amma a kula sosai, ba a fiye son a markaɗa wannan magani a ajiye ba, an fi son a markaɗa daidai wanda za a yi amfani da shi a lokacin. In aka yi amfani da shi, shi kenan, in an jima ma in za a yi, sai a sake markaɗawa. Ba don komai ba sabida shi zogale yakan yi yauƙi. A kula da wannan. Sannan idan misali ya kasance ɓangaren ƙarin ni'ima ne za a yi amfani da shi a wajen mata, shi wannan zogale sai a kawo madara rabin gwangwani, sai a zuba a ciki, a cakuɗa, sannan sai a shanye a lokaci guda. Idan ya zamana cewa wato ruwan maganin rabin kofi ne, to madarar kar ta wuce rabin gwangwani. In kuma ya wuce rabin kofi, ya kai kofi ɗaya, sai a sa gwangwani ɗaya. Wannan shine ɗan taƙaitaccen bayani akan wannan magani, da fatan zai amfane mu duniya da lahira. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kar dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.